Da ke afkar da mutane cikin bid'o'i. Kwaikwayo da me? Kafirai. Don su ko da yaushe suna yin akasin na addinin mu ne. Ko da yaushe akasin na addinin musulunci da musulmi suke yi. Sai sun gano abin da musulunci ya ce bai da kyau, sai su sako shi cikin mu. Sai sun gano abin da an ka ce a yi, sai su nuna dabbanci ne, kidahumanci ne, rashin ganewa ne, daskarewa ne, baka motsawa, sai a nuna muku haka. Sai ka shiga ka raba biyu, ba ka can baka isa can ba, sai ka gano ina ba haka ba ne. Jirgi kuma mai ya ƙare, sai a baka tsakiyar teku tsamo tsamo. Ta gaske yi. Malam ya ce kama fi hadisi Abi Waqid al-Laythi radiyallahu an, kamar yadda yake a cikin hadisin baban Waqid al-Laythi, Allah ya kare yarda da shi, kala Abu Waqid ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Hunayn, mun fita tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi zuwa Hunaini. Sun fita ne zuwa yaƙi. Yace wa nahnu hudatha'u ahdin bi kufrin, a wannan lokacin muna farko farkon musulunta, muna sabbin musulunta. Shi ɗin da iri ne da su sabbin musulunta, sauran sahabbai su kaga sun daɗe cikin musulunci, amma dai shi sabbin musulunta ne. Ka ga sabon musulunci, ilimi da fahimta bai yi da mi ba, bai da samu. Sai ya ce walil mushrikina sidratun ya'kufuna indaha, ya ce mushrikai suna da wata itaciyar magarya wadda suke zuwa su tsatsaya su zazzauna a wurinta. Waya nutuna biha aslihatahum, sannan kuma suna rataya makamansu gare ta. Ana neman albarkar itaciyar magaryar. Can suka zuwa, masu tsayi su tsaya, masu zama su zauna, kowa ya cire makami ne ta kuba da mai a rataya, ana neman albarkar itaciyar magaryar. Yace mushrikai na da wannan. Yace kawai yuqalu laha zatu anwaq, ita itaciyar magaryan nan ana ce mata mai maratayai, sunan da ake mata kenan, don me ana rarataya mata makamai. Yace to muna bi wajen itaciyar magaryar su, mun ka gansu ga sunan suna ta neman albarka itaciyar magarya. Albarka gade da yaya ba ce Allah ya yi ma albarka. Yace kawai muna wuce famarar na bisidratin, sai muka bi wajen wata itaciyar magarya banda waccan. Faqulna ya Rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, ij'al lana zata anwaqin kama lahum zatu anwaq, ka sanya muna wannan ta zama mai maratayai kamar yadda su ma mushrikai suke da itaciyar magarya mai maratayai. Kaga su sabbin musulunta ba san wa'ancan shirka suke yi da Allah ba. Kaga kwaikwayo da me? Kafirai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar, sai manzon Allah ya kabbara, sai ce inna sunan, lallai wannan hanyoyi ne. Kabbara saboda ne kabbaran nan yayi ta ne don mamaki. Ana kabbara don mamaki, ana kabbara don sha'awar abu. An yi kaza kai kaji an ce Allahu akbar, kajin da ahli sunna suka samu wannan. Annabin da kai ne ce Allahu akbar da ta'ajjub, don mamakin abin da sun ka gaya. Sai ce inna sunan, ya ce lallai wannan abin da kuka faɗa hanya ce, tafarki ne. Ya ce qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu Isra'ila li Musa, ya ce kun faɗi irin abin da ɗiyan bawan Allah suka gaya ma Musa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke a hannun shi. Ya rance musu da Allah. Mi banu Isra'ila suka ce ma Musa? Ce mai suka yi iji Allah na ilahan kama lahum aliha. Ce ma Musa suka yi mu ma ka sanya muna ababen bauta, ka samu muna gumakan da za mu bauta maka kamar da Fir'auna da mutane ne suke da gumakan bauta. Qala innakum qaumun tajhalun. Musa ya ce kai, ko mutane kuke wanda kai jahilai, jahilai kuke. Annabi ya ce musu abubuwa ke irin abin da mutanen Musa suka ga Musa ko ma shi kuka faɗa. Sai ce latarkabunna sunana man qablakum, ya ce tabbas wasu daga cikin ku ku al'ummata, ba ku sahabbai ba, wasu daga cikin ku ku al'ummata za ku rinka biyar, za ku rinka hawar hanyoyin waɗanda suke gabaninku. Su wane ne? Yahudu da Nasara. In ka samu hadisin da sauran ruwayoyi ne da ciko ne, za ka yi sun ce mashi a shin Yahudu da Nasara kake nufi? Sai ce musu to suwa in ba su muke nufi ba. Kaji abin da annabi ya faɗa, za ku rinka bi.
Kaga ya nuna koyi da abin nan kafirai matsala ce babba, ba a yi, babban matsala ce. Fa fi hadha alhadith, sai malai ce to a cikin wannan hadisi din, anna tashabbuha bil kuffari huwa alladhi hamala bani Isra'ila an yatlabu hadha talab al qabih. Malai ce to a cikin wannan hadisin za mu gano, za mu fa'idantu da cewa lallai kamanceceniya da kafirai to shine abin da ya ɗauki Banu Isra'ila, ‘ya'yan bawan Allah, an yi talabu hadha talab al, su nemi wannan mummunan abin nema da suka nema a wurin Musa, saboda ɗaya sun ga Fir'auna da mutane ne suna bautar gumaka, to sai suka nemi wannan. Me suka nema wurin Musa? Wa huwa an yaj'ala lahum alihatan ya'budunaha, shine mu abin da Musa ya samar musu gumaka waɗanda za su rinka bauta ma. Kaji ɗaya. Na biyu, a cikin wannan hadisi abin da muke fahimta, malai cewa huwa allazi hamala ba'd ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yas'aluhu an yaj'ala lahum shajaratan yatabarrakuna biha min dunillah. Wannan yasa wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka roƙe shi ya saman musu, ya sanya musu wata itaciyar magarya wadda za su rinka neman albarka da ita koma bayan Allah. Kaya kenan ba a neman albarka ga wani sai gawa, sai ga Allah. Ma'ana ba a neman wani ya sa wani albarka, ba mai sa albarka sai Allah, sai dai ka roƙi a yi ma addu'a. Mama ki yi min addu'a Allah ya mai albarka, baba ka yi min addu'a Allah ya mai albarka, malam ka yi min addu'a Allah ya mai albarka. Shi ake yi, amma albarka ba mai sawa sai Allah. Ba ga kowa annabi ba, in sahabbai ne suka aure sai ce mutum barakallahu laka wa baraka alaik, Allah ya ma albarka. Bai cewa to hoyin sama albarka. Mu ko yanzu akwai wanda suna zuwa wajen su su cire hula a shafa a ce an sa albarka. Za mu je wajen wani mu samu albarka. Ba a samuwa, jahilci ne, bid'a ne, shirka ne. Sai malam ya ce wa haza nafsul waqi'il yawm, ya ce kaga wannan abin shine daidai da abin da ke aukuwa a yau ga wasu da dama cikinmu. Ya ce fa innal galiban nasi minal muslimina qalladul kuffara fi amalil bida'i wa shirkiyat. Malam ya ce domin abin nan lallai da yawa daga cikin mutane musulmai to suna biyar kafirai ne, suna koyi da kafirai ne fi amalil bida'i wa shirkiyat, a cikin aikata bid'o'i da shirkoki, ka a ayadil maulid, abin da mawalid, kaman bukukuwan maulidi, ka a ayadil mawalid, kaman bukukuwan maulidi. 25 Disamba ba ana Kirsimeti ba? To ai suna bikin murnar zagayowar ranar da an kafi Isa ne. Kai ma musulmi kace za ka yi bikin murnar zagayowar ranar da an kafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasu shi abu guda ne, ba bambanci. Ka gani? Sai malam ya ce wa iqamatil ayyami, da kuma tsayar da wasu kwanaki, wal asabi' da wasu satuttuka, li a'malil mukhassasa, domin wasu ayyuka keɓantacce. Yace wannan shi ma yana ciki, a ware wasu kwanaki ko a ware wasu satuttuka a ce to za a yi rinka yin kaza da kaza a lokaci kaza da kaza da kaza. Wal ihtifali bil munasabat ad-diniyya wa dhikriyat, da kuma bukukuwa da suke da alaƙa da mai addini, bukin kaza, bukin kaza, bukin kaza, kuma dukin ake yi wai addini ba gaba. Yanzu abin da ake yi bukin kai ka ce rana ce ta hijabi ko a duniya. A'a, a'a, malama, ranar hijabi ta duniya. Ok, to ban da yau kamata sake sa hijabi sai kuma ɗan sake zaga shekara ta dawo.
Amma musulunci kullum ranar hijabi ce. Kuma ga malamai mata jagorori suna wannan. Kaga an kira wani rusheshin malamin addini ma ya je ya yi nasiha, a ba a yi. Ya ce irin wannan wazzikiriyat, da kuma bukukuwa na wasu tarihe-tarihe, tarihowa ka jance ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza. Ko Mujaddidi ya kawo mana irin wannan a Nurul Albab, in ba kuma ta mun karanta shekaru da suka wuce. Ranar kaza, bukin kaza, ranar kaza, ranar kaza, Workers Day, menene day, menene day, haka zuwa da wannan. To tunda kana aikin gwamnati shikenan, hutu ne ba zuwa ban zuwa. Amma ni ko ba zan jawo mana ni ko musulmi in ce ni ko ai ranar kaza ai kaza, ba ai. Yace wa iqamatul menene tamathil, da kuma lillika hotuna. In ka abin nan, in ka ce liƙawa ya, in ka ce a'ajewa, iqama, a'aje hotuna. In ka ce kuma kakkafa hotuna, duk yana yi, amma dai ajewa ya fi. Wa nusubit tizkar, to iqamatu tamathil da a'aje gumaka, wa nusbit tizkar da mamman na hotuna, domin me? Domin tunawa da wani. Ba haka muke yi ba gidajen mu, da ka zo falon mutum sai ga mama shiga baba ne ga kaka ne, yaya yana tunawa ne da su. Kuskure ne, mu addinin musulunci ba a gyara falo haka ne, mu haramun ne a musulunci. Faɗa mu kuwa, ka je ka tambayi duk malamin da zaka tambaya, ba a yi. Mala'ikun rahama ba su shiga. Na ce dai irin wannan. Wanga aje tamasil gumaka haka muke yi. Daga mutum bai yi aune ba sai ya samu wani ɗan doki sai ya aje a dashboard na mota ce, yana ganin ado ne. Kai gunki ne mana. Butun butumi ne, ko ya zanna roba, ko ya zanna silba, ko ya zanna kaza, ko ya zanna kaza, ko ya zanna fata. Ka gani in ka shigo show glass nashi da falon shi ko matar shi, ga wani doki na ciki ko ga wani na ya ware zai bugi dan ƙwallon polo ne gashi na a'a, wai duk kwalliya ne. Agogon mutum, agogo wanga da ke kaɗawa da hoton gwamnan jihar su ciki. A musulunci haramun ne, mu ba yi. Ɗabi'u ne na su Yahudu da Nasara suke kwalliya da wannan. A aji gumaka ba a yi, su ma hotuna ba a manna. A musulunci ba a yi. Kamar ka samu kanka ofis, gado ka yi ba naka ba ne, iskewa ka yi. Ba mu ce ka jicce na shugaban ƙasa, na gwamna ba, na sarkin musulmi, da an shigo Tinubu juya, ok, baka Tinubu ko jibi ka san saura. Kaga yanzu lalura ce, baka da yadda za ka yi. In ofis ɗinka makulli gare, to ka juye su, kana ciki ka juye. Kar ka tashi mutuwa da mala'ikun azaba su riske ka. Da ka ji gongon excuse, sai ka mai da su daidai, ka buɗe. Amma dai gidanka, falon ka, ɗakin kwana, illa ce. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Malace to da irin wannan. Wa iqamatil menene? Abin nan, nan ne wa iqamatil malatin, da kuma tsayar da wasu makoki. Ga makon kaza, ga makon kaza, ga satin kaza, ga satin kaza, ma'ana duk waɗannan makokin, abin nan, satuttukan, to akwai bukukuwan da ake yi kansu. Yace wannan duk yana daga cikin abin da aka samo ga su kafirai. Wa bid'il janaiz, da bid'o'in gawawwaki, janaza, gyara matacce. Da yawan musulmanmu kafirai suke koyo a cikin bukukuwa na harkokin mai gawawwaki. An mutu, wannan zaman makoki mu a musulunci babu shi. Ka faɗa mu kowa, an mutu a zo a yi shimfiɗu, a ɗauko kanofi, a kawo kujere a aje, a yi zazzaune, ana fidda abinci na safe daban, na rana daban, na dare daban. A musulunci babu. Je ka tambayi duk wanda ka san malami ne, da gaske in malami Allah ne, ka tambaye shi. Mun karanta nan a Nurul Albab, Mujaddad ya faɗa ba a yi. A Ihya Sunna mun karanta kalan baina ba a yi. Mujaddadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Ka gani, ya ce duka yana cikin abin da aka yi, aka bibiyi kafirai, ake koyi da kafirai cikin duk abubuwan gargajiya, duk da wannan bid'a ta janaza. Me ya faru? Sai ka dibi wanga wai 'yan Shi'a ne.
Wai an mutu da badujala, da jita, da piano, da fareti, da akwati, wai ake kai gawa, wai musulmi ne. A mu a musulunci ba wani. Ka gani? Su aka kake kawai Yahudu da Nasara mana ba sai an gane. Kowa ya sani kafirai suke sa gawa cikin akwati su sa fulawa. To bal ba ka ma ganin Kirista za a kai gawa ta a makabarta an bi da me? Da wannan kiɗe-kiɗe da sauransu. Ba a yi. Ka gani? Mu a musulunci ba a cewa eh an rasu to a zo a zauna kwana 3. A yi zaune ana karɓar gaisuwa a yadda shimfiɗu. Su ke yin wannan. Su adda wannan. Bale a ce ga addu'ar uku, ai yau ne za a rufe, yau akwai addu'a, a gayyaci malam wani da malam wani a zo a yi ta addu'o'i, a yi abintayya, a ba da kuɗin fidda'u da komi. Abin nan kuɗin addu'a ba a yi. In an gano ka ɗan tara sai a ce to za a yi, in sati da za a taho. In an yi 40, akwai addu'a 40 ta matacce naka. Sannan akwai ta shekara. Shekara ta dawo to za a zo. Duk su ne malam ke magana bidi'o'i na janaza. Dukka a musulunci babu. Mujaddadi duk ya yi magana akan fidda'un, dukka ya ce bidi'o'i ne a musulunci. Ka dibi kitabu bayanin bid'i shaytaniyya nashi, bidi'o'in shaytana haka kira abin. Me ake yi naka ya rasu? In kana da aikin da addole kanka, akwai haƙoƙan wasu a kanka, ana ƙare abin da ake yi makabarta. Ka dawo gida ka kakkanta sauran ƴan uwa da dangin kuma ta da annan aka aje musu abin da za su ci, kai kikin ɗin mota ka wuce wajen ba wasu haƙoƙansu da yake a kanka, ka tafiyar ka. In an kira ka a waya, ta'aziyya ya ma ta'aziyya. In an same ka yau, ina wani, a ce ya fita yana ofis. Ka rigici gamji ko. Ina wani, a ce yana shago. Ha, yana shago, baban shi ya rasu, eh yana shago, to ya zo na baban zai dawo ne? Kuma su sai ya rasa abin da za a ci. Haka ake yi, in an kira ka ya tura ma text message a yi, a je a same ka mata zai fa ne. A'a, ba ni da abin dole na in je in yi kaza ko an ba ni dama, to za mu yi zaman nan mu cikin falon. Zan yi zamana cikin gida, ina nan zaune ko ina nan kwance, ina nazarin wani abu ko ina ma mamacin nawa addu'a. Da an yi sallama, assalamu alaikum, an zo ne a taya ka damuwar da ta same ka, a yi ma ta'aziyya. Shi kenan sai ka fito. Wani ne ware kana, assalamu alaikum, alaikum assalam, a gaisa. Ga ka tsaye gashi tsaye, ashe ba wani, a ce eh, to kaza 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 kaza. Abinda Allah ya ba da nashi ne, abinda ya karɓa nashi ne, ka yi haƙuri ka nemi lada a wurin Allah. Haka manzo Allah ke ta'aziyya. Allah ya gafarta mai, Allah ya kaza. Shikenan, amin, Allah ya ba da lada, sai ya koma sai ka shige gida. Ba wata shimfiɗa. Bale gayun unguwa su mai ka sahuhu a ci banza. A wa'yan da sun ka zo jama'a ne da yawa kuma ba warina ba ne. Akwai malamai na, akwai shugabanni na, akwai masu gidaje na wurin kasuwanci ko aikin gwamnati. Ina zuwa muna gaisa sai a fidda tabarma. Kawo shimfiɗu sai a shimfiɗa musu. Kowa ya zauna. Ba a magana da nas gaba tsatsaye. Kowa a zauna. Ashe kaza kaza, ai duk abin da za a yi su yi abin da za su yi minti 5, minti 15. Sun kare sun tashi, eh ina wani, a naɗo tabarmi. Sai a kawo sai a jingina. Shikenan. Kana ciki, kuna ciki ku da bai ya shafa. Mai nazari wani abu ya mai zuwa ya wanka ya, wanda annan yana addu'a ya, wanda annan yana tunanin to da yanzu mi an makoma kaza nasu. A je a yi. A wanga da ya zo ko wa'anga amintattu ne su shigo falo kawai. Ku zauna, su zazzauna, kaza a ce, eh, kaza, kaza, kaza. Su yi abin da suke su tafiya. Muna nan dai, ba mu gidan mu kowa kanofi, ba mu ɗauko haye kujeri a gidan kowa. Ba mu dafa ma kowa abinci. Mujaddadi ya faɗa, abinci ake a kawo inda an ka mutu. Ba inda an ka mutu ake abinci ba, wannan duk na kafirai ne muke yi. Ka faɗa ma kowa haka ake, duk garwaye ake. Yana nan cikin Nurul Albab, yana cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ta Mujaddadi. Shi ake yi, unguwa sai dai a cikin male-malin tuwaye, kulolin shinkafin ne, ruwan faru inda an karasu. Da yanzu su suna cikin damuwa ba batun da da gaske ba, haka manzon Allah ya faɗa. Radda Ja'far ya rasu, baffa ne, ya ce ku yi ma iyalan Ja'far abinci domin abin da ke shagaltar da su ya zo musu.
Inda aka mutu can aka kai abinci, mu ko inda aka mutu nan ake fidda abinci. Kaga an juye. Malam, abin yawa gare, rasa kaka ina aka kamowa. To na ɗan tsaya ne in ba don wani an ce ba a shimfiɗa shimfiɗu a zauna zama makoki ce ka, to ya za a yi? To ka je da ake yi. Haka ake yi. Shikenan. Kuma in rana uku ta zo ba addu'a. Da kaga wani ya zo nan kyalle ɗayan haki, nan wani bulu, nan ya rabka, nan ya sarkafa, wani ya aza ga kunne saboda dabbanci. Addu'a kaza a ce tuni radda an kai sallar nan ai mai addu'a. Sadda aka rushe makabarta an yi mai addu'a. Yanzu ma muna nan muna yi. Sai ka tuna mai ilimi. In ba kai mana ce kaza ce mu ba mu addu'ar uku. Saboda mun ji mujaddadi ya ce bid'a ce. To yanzu za ka je a ɗan ashe Alhaji ya ɗan yi karatu. Sai ce to ai ba lahi, ai su mujaddadi abin koyi ne. Shikenan wuce wuri. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To kaga abin bai da sha'awa. To mu yanzu ya kai cikin gari ba nan birnin Sokoto har iyalin waɗanda an kai ma mutuwa anko su kai. Family inda an kai da su anko ake yi wai. Da ka zo ka ga masu anko, to su ne a family wanda ya mutu. Me ya rage yanzu? A ida zama 100% a rinka kiɗe-kiɗe ana cashewa ana shan giya. Shi ɗaya rage mana, shi ɗaya bambanci abin da Kiristoci suke an mutu da namu, shi ɗaya ne. Kawai yanzu a rinka zo a rinka casu, ana shan kayan barasa, ana tangaɗe, ana komai, shi ɗaya rage. Sai malam ya ce wal bina'i alal qubur, da gini akan kabarurruka, shi ma na kafirai ne an kaɗo. Kafirai ne ake biya makamniyar biya, gini akan kabari ba a yi. Ka subhanallah, Allah ya sawaka. Mujaddadi ya faɗi wannan a Nurul Albab mun karanta na Ihya Sunna ya faɗi. Kanin shi shakiki ne, uwa guda uba guda, Abdullahi Gwandu, shi ma ya faɗa. Ya ce kai da an yi gini akan kabari rosawa ake yi, ba a yi, in kuma mutum ya za a rushe. Mu ko gamu da hubbari a Sokoto. Tau da ɗan dan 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 dan. Mujaddadi ya ce ba a yi, mu kuma jikokin mujaddadi mun yi. Daɗa mujaddadin ne shi a shi ko mu an mu. In ka te Gwandu, shi ma Abdullahi Gwandu an gina mai. Kuskure ne, Kiristoci ke wannan. Musulmai ba a gina akan kabari. Ba a yi. Ba a wa kabari hubbari. Ba a yi mai shigifa. Haramun ne a musulunci. Wasila ce zuwa ga shirka, tsani ne, hanya ce da ke kai mutane zuwa shirka. Daga nan sai mutum ya ji mai kabarin ga wata tsiya ce, can aka zuwa a roƙi Allah. Wata rana sai ya rinka roƙo shehu, iya aiki, yunwa shehu, canji muka so. Kaga daga nan mutum ya koma bauta mashi, kamar da da dama wasu suke yi. Di ba ka gani, shi bai ma nan bai san me ake ba, bai ma nan bai zo wani wai Sokoto wani hubbari kaza, di ba ka gani. Wal bina'i alal quburi. Malam, wallahi ba abin ƙwarai ba ne. Kuma wallahi mujaddadi ya faɗa. Kani ne wallahi Abdullahi Gwandu ya faɗa. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Da malaman Saudiya suka kawo mai ziyara wani lokaci, ka zo suka tattauna a Kaduna, suka ce to tun daga su suna son su zo Sokoto, su ga Sokoto a idanunsu, wurin su mujaddadi. Daga nan Malam Abubakar Gumi ce na san za a samu matsala. Ya ce sai na ɗauko Nurul Albab, littafin Shehu Usmanu, sai na sa aljihun babbar rigata cikin gida wurin shirya komi na sa, na gyara muka yi zuwa ka yi Sokoto. Lalle ko ga Sokoto ga kaza da sauransu. Shikenan ga masallaci an gani, an zo an ga Sokoto, to ga masallacin, ga ba masallacin kasu ziyara ba. Ba je kabarin mujaddadi a yi mai addu'a. A'a, ana zuwa sai sun kaga hubbari, mutane tsatsaye ana ta roƙo. Sai suka dibi malam. Suka ce wannan mutumin, wasu suna tsammanin mutumin kirki ne, ga wallafe-wallafen shi da shi da ƙani ne da komi har ƙasashensu, gashi gashi da sauransu. Ya aka ya ce, i wallah, huwa rajulun salih. Ya ce ƙwarai ko mutumin kirki ne. Ya ce kawai sai na sa hannu aljihun babbar riga, sai na cire Nurul Albab, sai na ce musu ga littafi ne, sai na ba su. Sai ya buɗe wuri, sai suka ga eh, ba yi kira akan wannan ba, shi ya hana ba a yi, mutane ne yake yi. Sai suka ba shi littafi, sai musu.
Wani yanzu ya ji wannan sai ce ba son shehu. Awo, in shi ake shehu to ba musu. To bale bakin shehu ba ne, abin da ya faɗa ne ma ka ƙara tunawa. To na ƙarshe sai mala cewa gairi zalik, da wani wa'annan abubuwan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.